Sana'a ita ce mazaunin rayuwa. Muddin baka da sana'a, wasu abubuwan sai dai kaga ana yi. Kuma ba kowa ne ya ce in zo in yi ba, iyayena su suka ce in zo in yi. Na tabbatar da har in na zo na zauna na yi ta, ina tare da nasara, saboda ko ba komai na yi biyayya ga iyayena, na yi biyayya ga 'yan uwana waɗanda suka girme mani. Tun ba ni ba, tun mahaifina yake wannan sana'a, ya yi ta, haka zalika ni ma na zo na riske ta. Sunana Kabir Sabi'u 'Yan Taba. Muna wannan sana'a ce ta sai da alkubus a nan 'Yan Taba, Katsina kenan. Ita wannan sana'a mun samu kanmu ne cikinta saboda tun kan muna ƙanana muke ganin ana wannan sana'a. Tun ita Hajiya tana yi, ita Hajiya mahaifina ta haihuwa, har ta kai ga wani lokaci ina kan zuwa ina kama mata wurin sai da shi alkubus ɗin. Ina buɗa mata leda tana zubawa, ina buɗa mata leda tana zubawa, in miya ce in buɗa mata ta zuba a ƙulle a ba wanda ya zo sayi. A haka da haka da haka duk na lura da yadda ake sai da abun da kuma yadda ake yi. Wani lokaci akwai manyan mu da suka girme mu, su suke yi. Idan aka yi lokacin mu bamu da ƙarfin da za mu kwaɓa wannan alkama, sai dai mun yayyan mu suke kwaɓa. A hankali a hankali sai su in aka zo sai a ɗan cira cikin ɗan ƙaramin kwano sai a bamu, sai a ce ga nan ka ɗan kwaɓa ciki. To ni kuma sai in ɗan ɗauka, ina a duƙe ma nake yi, ina duƙe ina yi, ina duƙe ina yi, ina duƙe ina yi, a kwana a tashi, a kwana a tashi. Wata ran sai aka samu akasi haka ko matsala, shi mai kwaɓin bai zo ba. Sai Hajiya ta ce mani, to ko a ci ciran maka da kaɗan da kaɗan sai ka riƙa yi. Na ce a'a, ba a ciran man ba, ni a wani ina iya yi duka baki ɗaya. Kana iya ce. Ranar da na fara yi da mai yawai, ɗan gyaran da aka ci ni kaɗan ne, saɓanin ƙarhi na da bai kawo ba kamar shi wancan wanda yake yi. A kwana a tashi girma ke zuwa, girma ya zo ma Hajiya. Wani bi idan tana yin kasuwai sai ka ga tana ɗan mantuwa haka da sauransu da sauransu haka. Sai muka ce to ya kamata a ce an samu wani wanda zai iya kama wannan kasuwai sai ya ci gaba. Sai aka ce to tun daga ni kusa na san yadda ake yi, me zai hana ni in zo in zauna in riƙa kasuwai? A to yi haka yayi, to shikenan. Ita Hajiya sai aka je aka tattaushe ta, aka ba ta haƙuri, aka ce a bari shi ya ringa yi. Cikin ikon Allah duk abin da ake so za a samu, tunda dai har ya san yadda ake yi. A'a, washe gari an tashi za a sai da alkubus, sai Hajiya ta ce to tunda an yi wannan magana ka je ka fara an gani. Na je na zauna na yi kasuwa. Da na yi kasuwa na kawo mata, sai ta yi ta mamaki, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi kai wannan abin ga. Ta ji daɗi sosai, ta ga cinikin ma da ake yi ma kamar ya so samu ci gaba fiye ga yadda lokacin take yi. Saboda wani yana zuwa yana son ya zo ya ci, amma idan ya zo da nawa yanda za a sallame shi da nawa sai a tara jama'a, ita kuma ga tsuwa. To shi yasa duk wanda ya ji labarin cewa ai yanzu jikanta ne ya ansa, matashi shi ke sai da, ok to shi kenan, kuma yanzu da ka je da wuri za a sallame ka, to shi kenan. To da haka da haka muka riƙa samun jama'a, sai ga cinikin ya ƙara haɓaka, ita ma kasuwar ta ƙara ɗaukaka. Nasarori fa na same su suna da yawa sosai. A lokacin da nake kafin in shiga wannan sana'a ko in fara ta, ba wanda ya san da gaskiya. Amma a lokacin da na shige ta na samu jama'a wanda duk wurin da zan je ba zan rasa wanda ya san ni ba, kuma za mu haɗu da shi, za mu yi gaisawa ta arziki. Za mu haɗu da shi, idan aka gani za a ga kamar wani ne aka gani. Wani in ya ganka so yake maka magana, wane wane na abu gaisa gaisawa ta arziki. Saɓanin da ba wanda ya sani duk inda zan je gaskiya. Kiran da zan yi a matasa shine sana'a ita ce mazaunin rayuwa. Muddin baka da sana'a, wasu abubuwan sai dai kaga ana yi. Za a yi ka riga, za a yi ka komai. Kira da nake yi ga matasa akan cewar kowa ya dage ya nemi sana'a, domin sana'a ita ce matsugunni na rayuwa. Wanda bai da sana'a, tsakani ga Allah yana cikin ƙalubale na abubuwa na rayuwa da kuma na rayuwa.